Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau ma dai kamar kullum, kar ku manta kuna tare da wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa mai albarka cikin tarihin adon tafiya, wato tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi alwasi'a. Insha Allah tare da Sheikh Ammar Almakki. Muna yi wa malam barka da zuwa, sannan kuma insha Allah za mu ɗora daga gunda muka tsaya a wancan zama ɗin, wanda wancan karan mun taɓo abin da ya shafi tarihin Shehu ta fuskacin ikhlasin Shehu, ɗabi'un Shehu da wasu abubuwa masu kama da haka. Insha Allah yau malam zai mana cikato akan zaman da muka yi wancan karan. Insha Allah kuma sai mu shiga abin da ya shafi ilimin Shehu da sauransu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah ga ta malam sai mu ɗora ku.
نعم.
Insha Allah.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan shiri namu.
alaikum assalam.
Mun tsaya a shirin da ya gabata ya wuce, Malam Ahmad, akan
Na'am.
ilimi na Shehu.
Haka.
To kafin mu shiga, da yake mu muna ƙoƙarin tahlil ne, muna ƙoƙarin yawa fashin baki da Bahaushe ba, fashin baki muke akan gyara da Shehu yayi.
Haka. Fashin baki akan abun kenan. Na'am.
Saboda in mutum abin mu karanta tarihi ne taren taren, sai mu ce Shehu ya zo a daidai tarihi kaza, ya yi kaza, ya sun an yaƙin kaza, an yaƙin alƙalawa, an yaƙin tsuntsuwa, an yi waye waye waye, shikenan sai mu nade tabarma sai mu tafi.
Kaga wannan ba zai fa'idantar sosai ba.
Ka gane? Ko tatsuniya da ake yin ta a sakafa ta Hausa, ita tatsuniyar asalin wanda suke ta, ko da yanzu ba san suna yin sa saboda nishaɗi ne, amma asalinta akwai saƙo ne a cikinta.
Akwai darasin da ake so a ɗauka.
Yawwa. Adabin wannan al'umma ne take tanakul ɗinsa, take naƙalinsa, take wanzar da shi,
Ci gabantar da shi, take tura shi gaba.
take tura shi gaba ta hanyar tatsuniya. Gizo da ƙoƙi, waye da waye, za ga cewa akwai mutumin kirki, akwai mutumin da bashi da kirki. To wanda ƙarshe mai wanda ke da kirki shi zai ci, shi zai rabauta, wanda bashi da kirki kuma shi za a cinye da sauransu. To sai mu ce mutane, me ka ce ka zo ka musu, ka zo ka musu gyara, me gyaran da za ka mutum? Misali, in ka ce wai ka zo ka masa gyara ta hanyar tattalin arziki, inda Hindi yake cin abinci, inda yake neman kuɗi misali, ko ka bar shi ba ka masa wani nizami na wannan fanni din ba, ba ka masa wani karatu na wannan fannin ba, mutum zai ci gaba da neman abincinsa. Akwai wanda za a zo sai an zo an koya masa yadda zai yi noma ko kasuwanci, duk da ma akwai koya din, amma kuma dole sai an zo an ce ku zo ku yi kasuwa, ga wata makaranta ta za ta koya muku yadda za ku yi kasuwanci, ko za ka shiga cikin kasuwa ne ka kama kasuwancin ka har ka koya.
Gaskiya ne.
Fannin sana'a, wannan ɗabi'a ta tafiya tafiye-tafiye da wannan tajirai da suke wannan safari din za su kawo wannan sana'a ɗin.
Haka.
Kuma mutum a fannin sana'a zai ci gaba da aikinsa.
Na'am.
In ka ji an ce an wa mutum gyara, a ina aka masa gyara ne? Ana masa gyara ne a inda yakan iya samun kuskure ne. Tunda gyara ba shi da ma'ana in ba asalin shi ne ya samu kure ba.
Ba da kuskure ba.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To asalin abin da yake ɓaci a mutum menene shi?
Na'am.
Shine abun nan da Allah ya bambanta mutum da shi akan kowa, akan duk sauran halitta.
Na'am.
Wanda shine sani, shine ilimi,
Na'am. Na'am.
shine wannan tunani da yake ɗauke da shi.
Na'am.
In muka ce sani, muka ce tunani, muka ce hankali, to ma nufin wannan tunani da yake ɗauke da shi.
Tunda da shi ne ɗan adam ya bambanta da sauran.
Da sauran halittu. Da shi ne yake bambanta abu mai kyau da mara kyau. Da shi ne yake horar kansa akan cewa ya yi kyau, ya yi mai kyau ɗin wanda ya kamata a ce ya yi shi. Ya bar mara kyau ɗin, ya bar mara kyau ɗin wanda ya kamata ya bashi. Wannan shine bambancin ɗan adam da duk sauran halittu. In muka ɗora wannan sani ɗin, in muka ɗora masa wannan, mutum yana aikinsa da raɗin kansa, abinda ake kiransa al-ikhtiyar,
Na'am.
hurriyat al-ikhtiyar.
Na'am.
Mutum ya da raɗin, ya da zaɓin kansa, ya da raɗin kansa, shi abinsa da zaɓin kansa da raɗin kansa.
Haka.
Wannan hurriya ɗin, wannan yanci ɗin da kake da shi cewa ka yi abinka da raɗin kanka, to ba ka yin wani abu kai kuma ɗan adam.
Yanci.
Ba wani motsi da ɗan adam yake yi sai ya yi tunani a kansa, sai ya hotanta shi a ransa.
Na'am.
Ko ka gane?
Na'am.
Saboda haka al'adar da yake ɗauke da ita, sanin da yake ɗauke da shi akan wannan abin da zai yi ɗin, shine yake da tasirin gaske da asali da tasirin tushe akan ayyukan da ɗan adam yake yi.
Haka. Na'am. Gata malam, a ƙara yin bayani da harshe mai da harshen da ba na mantiq ba, yadda kowa ma zai iya fahimtar abin da kuke cewa ɗin nan.
Misali yanzu misali.
Eh.
Yanzu misali.
Eh, na san a aji ne a makaranta wanda suke da muƙaddima ta mantiq duk za su fahimci wannan abin.
Na'am.
Amma yadda zai zamanto misali har masu yawo akan har wanda bai da alaƙa da karatu ma zai iya fahimta wannan.
Wato tun da ai kowa ɗabi'arsa ce yana aiki da ita.
Ahsantum, ahsantum.
Ɗabi'a ce ta mutane.
Haka ne.
Yanzu misali, a saƙafar mu ta Hausa, me kasuwanci?
Haka. Haka, saye da sayarwa misali a iya cewa.
Me hadafinka da yin kasuwanci?
Yauwa, domin a ɗan samu ƴar riba yadda zai zamanto an samu abun masarufi, yauwa.
Yawa, saboda ka samu arziki, ka samu arziki.
Haka. Haka.
Arzikin nan ya maka me?
Haka ne. Ya amfanar da kai domin sahala maka.
Ka walwala a rayuwarka, ka hole.
Eh, haka. Ko da ba a hole ba a samu walwala a rayuwa.
Ka ga shi da holewar kenan ko?
Eh.
Abin da sai kiran sa da larabci sa'ada. Sai da ka more ka ji daɗi.
Yauwa, a ce morewa to saboda holewa tana da wata ma'anarta daban.
Tana ta wasa ne, amma ta mutum morewa jin daɗi.
To yayi, ahsantum.
Saboda ka ji daɗi a rayuwarka, kada ka sha wahala.
Yauwa, yauwa.
To a sakafar Hausa sai aka ce maka, sai aka nuna maka cewa kasuwanci shine ka zamanto mai wayo, ka zamanto ka iya duk dabarar da za ka iya yi. Ka gane?
Haka.
Ka sayarwa kayan sana'ar ka wannan wanda ya shigo kasuwa zai saya din. Ka ga ta kowace hanya ka sayar da kayan kasuwarka, kayan sana'arka. Kuma ka ga cewa ka samo riba ta ko ta wace hanya.
Ta koya.
Wayanka a sakafar Hausa aka zace wannan ya iya kasuwanci. Ma'ana me?
Wato iya da wayo.
Ya iya da wayan da ya san da yanda zai yi shigar da wannan kayan tallan nasa. Ko haka ba? A gaskiyarta shine ya iya ƙarya.
Yauwa, ƙila ma har da su yaudara.
Kuma dai
Ba cinya ba ƙafar baya ko?
ba cinye ba kafar baya kenan. Ba cinye ba kafar baya. Ma'ana aka ce wannan ya iya kasuwanci, ɗan kasuwa ne. Wato ƙaton mayaudari ne, ƙaton macuci ne, ya iya coge. Ko da ba a faɗan haka, amma a saƙafar haka yake. Ba a faɗan haka ɗin.
Duk da cewa ba tare an zama ɗaya ba.
Saboda in ba tare da zama ɗaya ba, amma an ka zo dai wayan da za ka yi shi ne dole ka yi ƙarya. Wannan duk kasuwan nan in ka ji ba ka samu kamar wannan tufafin ba, wannan yadin ai gaba ɗaya babu irinsa, ai kaza kaza kaza. Ka riƙa irin wannan
Subhanallah.
saboda ka shigar da shi. Musamman ka samu wani ɗan ƙauyen da bai san ma me ke faruwa ba. Su hace wani ai ya iya kasuwanci, ɗan kasuwa ne. Wannan sai ta zama ita ce sakafa. Wannan shine ilimin da kake da shi akan kasuwa. To in ka shigo kasuwa ya za ka yi? Za ka yi amfani da wannan sanin da kake da shi, ko kuma a za ka zama kawai abin da suke kiransa gaja.
Zo kawai duka sai ka salwantar da abin ka, ba wata riba kirki daga ci a kansa. Ta ya haba, wannan ai sabon kamu ne, bai iya ba. Ba haka ba ne? Wannan ita ce sakafa. Ma'ana in ka zo za ka yi wannan kasuwanci din, wannan aiki na kasuwanci, duk da madara ɗin kanka yake yin sa, amma za ka yi shi bisa wannan sakafar da aka gina maka da cewa menene wayo a kasuwanci.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ɗabi'a. Wata ɗabi'ar kuma shine a ɗabi'ar mutanenka ko a ilimin da yake ɓangarenka, sai an nuna maka cewa yin kyauta a ɓoye ba ta da wani amfani. Na'am, kyauta abu ne da mutum yake son sa, da al'umma suke yabansa.
Haka.
Ka gane?
Na'am.
Amma ka yi shi a ɓoye, wannan ba wata ƙaruwa da za ka yi da shi. Yin kyauta shine ka zo ka yi kyauta alanan, ka zo ka yi kyauta a fili. Ka gane?
A ce Alhaji wane.
Yauwa, a ce Alhaji wane ya yi kyautar mota, Alhaji wane ya yi kyautar gida. Ka gane? Duk shekara ka zo ka buɗe store, a ɗauki buhunan shinkafa ko buhunan hatsi, a ta kai gidan malami wane, a kai gidan wane wane, a kai wannan. Wannan zai baka kima a cikin wannan al'umma taka.
Wannan a bisa mahangar al'adar, yauwa.
Al'adar ariyar ka, al'adar ƙasar ka, al'adar ƙabilar ka, al'adar mutanen ka.
Mm. Ba wai mahangar addini ake cewa ba.
Muna magana ilimin da yake kunshe da shi na wannan al'umma din.
Yauwa.
Yin hakan
Mm.
za a dinga ta baka wani laƙabi na daban, honorable ko bujuwa ko kaza kaza.
Mm. Mm.
Yawa, za a baka wannan laƙabi din, Alhaji.
Mm. Mm. Ko da ko bai je. Mm.
Ka gane ko?
Mm.
Wannan sai zama wannan shine sakafar da take a cikin al'ummarka. To in ka zo yin wannan aiki din bisa wata, zaka zo ka yi shi bisa wata ɗabi'a ce ko kuma bisa wannan abun da shine a shuki a cikin ƙwaƙwalen mutanen garinka.
Gaskiya ne.
Wannan shine ilimi. Saboda haka san wannan abun, haka aka koyar maka wannan, haka shi aka nuna maka shi. To za ka yi shi bisa wannan ɗabi'ar ne.
Na'am.
To saboda haka ni kuma in na zo na ce zan yi gyara, to me zan yi?
Mm. Yauwa. Za a yi ƙoƙarin kawar da waɗannan abubuwan ne ɗaya bayan ɗaya
Ba zan zo in ce maka ba, a'a, ka zo ka yi sadakar ka a ɓoye, kada ma ka yadda a san kai kake yi, kada ma kaza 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 kaza.
a hankali. Mm.
Sai yanzu in maka wa'azi haka, sai ka je ka aikata?
Sai a hankali.
Ba za ka aikata ba.
Mm.
Muddin kana da wannan hoton na farko
Mm.
na yin kyauta da wannan hali din, tunda kana da shi a ƙwaƙwalwarka, ba da wannan tunanin ba ka canza ba.
Mm. Tunanin. Mm.
Sai dai in zo in shuka maka wani sabon tunani akan me ma'anar kyauta. In ce kyauta ba kana neman yabon mutane ne ba, kana neman ƙaruwa ne a wajen Ubangiji.
Yauwa. Mm. Ahsantum.
Ya ce in dai ka yi kyauta don shi, musamman ma an ka ɓoye ta, shi kuma caye wa billahi wa tallahi, Allah ne ya rantsuwa, ya ce arzikinka ba zan taɓa rage shi ba da yin kyauta.
Mm. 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 Allahu akbar.
Kada ka ji cewa daga arzikin ka yanke wani ɓangare ka yi kyautarsa, to wallahi zan maye maka wannan ɓangaren har da ninki.
Allahu akbar.
Sam ni arzikin mutum ba na rage masa shi inda ya kyauta daga a cikinsa, sai dai in ƙara shi.
Mm. Allahu akbar. Ma inda kum yanfadu wa ma inda.
Wallahu yarbu sadaqat, Allah da in kai sadaka shi yake kiwonta ta ƙaru.
Mm. Wallahi baq. Na'am. Allahu akbar.
Ba ma a lahira ba, ina maka magana lahira ba ta gefe, a duniyar taka.
Yau ana ban. Na'am.
Ba zan baka ka tsiyace ba, ka zama baka da hali, baka da arziki saboda sadaka da kai. Wannan ba zai yi ba. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. Sai ya yi imani da wannan ubangijin, lalle akwai shi, kuma lalle yana kan abubuwa, ya lura, baya bacci, baya kaza, yana lura.
Mm.
To haka sai ya tashi yin sadakarsa, ba zai ma yadda ba ko mutanen gidansa.
Mm. Mm.
Shine ake a wani riwaya ake cewa ko hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama ya yi ba.
Ya bayar ba. Mm. Allahu akbar.
Kaga wannan me ka canza masa? Ka zo ka masa wa'azi a waje ne?
Mm. A'a.
Ka canza masa wannan hoton da yake cikin ransa, tunani, sanin da yake da akan abu,
Tunani. Mm. Wato idan zai yiwu a ce wani mutum wanda ke yin kyauta ya zo ya rasa dukiya daga baya ko wani abu kama da haka, amma ba wai sanadiyyar kyautar da yake yi ne ta ƙare ba.
kyautar da yake ba. Ai ka gane ustazu, mutum in fi'ilan har mai kyautan ne ma,
Yauwa. Na'am.
duk irin wata asara ta same shi ko wata sanadiyya da wani dalili ko gobara ko sata ko menene aka samu, a cikin wanda yake musu kyautar nan akwai wanda ya riƙa
Na'am. Na'am. Mm.
Kuma ya san waye ubangidansa a wani riƙar tasa.
Haka.
Kuma a ce ya tarbiyyantar da mutane da dama akan wannan, ya duk mallaka musu, ya mallaka su, sun yi ƙarfi a cikin kasuwa din. To billahi allazi la ilaha illa huwa, in ji sanin tsuwa Hausawa ko, to shi da faɗuwa har abada.
Da izinin Ubangiji.
Ba zai faɗi ba.
Insha Allah.
Ka san me yasa? Saboda wa'annan almajiran da ya sa suka riƙa, wallahi ba su bashi ba. San ba su bashi ba. Ai shine ubangida.
Ma damar a ce masu riƙon amana ne.
In dai suna nan da ransu kuma musu wannan kyautan, kuma ba masu butulci ba ne ba.
Sun san abin da suke yi. Masu butulci ba.
Ka gane, duk inda suka san Alhaji kaza ya faru da shi, to za su lallaɓa ta ƙasa ƙasa, su tallaba, su dafa, sai sun gata shi.
Allahu akbar.
Aslan ba su yadda wulaƙanta ba. Wannan kan a fannin arziki, to mu ɗauke shi a fannin malantaka. Yau a ce wannan malamin ka ne da ya koyar maka, malamin ka ne da ya tarbiyyantar da kai
Ya tarbiyyantar da kai ka zama wani abu.
har ka zama wani abu, har ka san ka zama kana da sani, kana sauransu, za ka yadda wannan malamin ya wulaƙanta?
Sai ko kusa.
Kuma kuna almajiransu da daman gaske, ba ɗaya ba biyu ba, ya tsamar da ku daga cikin wani dulmiya da ciki daga cikin wani bata.
Saboda haka in ma ka ga wani ya zo yana zage-zage, yana zagin malaminsa, ka san cewa bai da albarka ne.
Ka gane? Ba magana ba shi da albarka ba, ku wata katanga ce ga wannan malami din. Kafin a can an iske shi, wallahi sai jinin ku ya zo.
Allahu akbar.
Kuma da raɗin kanku da zaɓin kanku za ku sadaukar da kanku saboda wannan malami, saboda aikin da ya muku aiki ne ba kowa zai iya muku shi ba.
Allahu akbar. Haka yake.
Kyauta kuma ya yi shi ba don Allah ya yi shi ba don ku yi shi ba.
Saboda haka wanda ya butulci to shine butulu. Kuma shine ya rasa albarka.
To amma aka san mutum da butulci da tauri, baya kyauta, baya komai, bakhilun ne. In wata musifa ta same shi, kana ga mutane za su tsaya kansa?
Da wuyan gaske.
Madalla za su dinga cewa
Ya ƙwarai kuwa, ce maganinsa ja.
matsiyaci. Duk da ba shi mai kuɗi da ba sai ce masa matsiyaci saboda baya kyauta. Wannan shine misali na ilimi na sani, saboda wasu abin da su yake yi yakan zo ya canza tunanin mutane ne.
Na'am.
To Shehu da ya san cewa canji yana kan ilimi ne, yana kan ka canza tunanin mutane, ma'ana ka canza saninsu, yau ka canza wannan sani da yake a kansu.
Na'am. Yadda suke tunani.
Wannan ku ba ƙaramin aiki yake ba, saboda ana cewa wanda ba shi da arziki baya kyauta.
Ba ƙaramin aiki ba ne. Haka ne.
Ba wai baya kyauta saboda ba shi da halin kyautan ba ne ba, arzikin ne ba shi da shi, halin abin halin ne da zai kyautar da shi ba shi da shi.
Marashin abu baya ba da shi.
Yawa marar abu baya kyautarsa. Baka da shi, za ka kyautar? Me za ka kyauta?
Ta ina me aka bayar?
Iska za ka bayar?
Wane mutum?
Ai kaga sai in kana da abin da za ka kyautar za ka masa. To kuma mutane in ba su da sani to ba su da gyara. Shi ma kuma wanda zai musu wannan gyara din, in ba shi da sanin da zai ba su, to shi ma ba magana gyara.
Subhanallah.
Shi yasa a cikin sharuɗansa na halifa ya ce dole halifa, mutum da zama halifan musulmi a ra'ayin Shehu, dole ya zamanto mujtahidi mustaqilli. Ba mujtahidi a ƙasar mazhaba ba, shi kansa mazhaba ce mai zaman kanta. Ɗaya daga cikin sharuɗansa na imama a wajen Shehu, dole mutum ya zamanto ba muƙallidi ba ne ba, shi kansa mutum ne mai zaman kansa. To ala kulli halin za mu ɗan ba da haske akan irin sani da Shehu yake da shi, ɗan haskakawa za mu.
Kyau. Wannan muƙaddimar za ta amfanar sosai gayan gaske ga ta malam.
To saboda zan ba haska, sai yake cewa si'atu ilmihi rahmatullahi alaihi kuma rahimahullah.
Rahmatullah. Na'am.
Yace wa hadha yadhhar min khilal al-kamiyya al-ha'ila min mu'allafatihi wa si'ati al-mawadi' allati shamalatha. Yace wannan daga yawan littattafai da ya wallafa, daga yawan littattafan kawai da ya wallafa, za mu iya gane cewa wannan ba ƙaramin sani da shi. Sai da wani littafi nasa da ya tashi wallafa shi, sai da ya duba littafi 70, sai da ya binciki littafi 70, sannan ya zo ya rubuta wasu 'yan takardu na littafi ɗaya.
Allahu akbar.
Ka gane, daban-daban. Shi ce to wannan muwallafai nasa ɗin, wannan littafai ɗin da ya wallafa, su kaɗai za su iya haskaka mana cewa wannan ba ƙaramin ilimi ne da shi ba, wannan bawan Allah.
Allahu akbar.
Ka gane ko?
Na'am.
Yace kuma da mawadi' daban-daban, wato topic topic daban-daban da ya yi magana a kansu, daban-daban, maudu'i maudu'i daban-daban da ya yi magana a kai.
Na'am. Na'am. Maudu'i maudu'i daban-daban. Na'am.
Wannan ma zai nuna cewa wannan ma iya da faɗin ilimi a wannan fanni ɗin.
Na'am.
كذلك نستعرض هذا الجانب من خلال ما نقله أخوه عبد الله ابن فودي. Shine sai yake ce to mu ɗauko misali, wannan ba cikin Anfaq al-Maysur ba ne, wannan a cikin wani littafi ne daban.
Na'am.
Sai ce to mu ɗauko abin da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu kenan a shahararsa yanzu, Abdullahi ibn Fudi.
Na'am. Eh. Na'am.
Ya ce mu ɗauko ta magana da ya yi a kan yayansa. Sai yake cewa wa mina shuyukh alladhina akhastu al-ilma anhum, ya ce daga cikin malaman da na ɗauki karatu a wurin su, Amirul Mu'minin shaqiqi, ya ce shine Amirul Mu'minin dan uwana na jini, dan uwana ta hanyar uba da uba, shaqiq hanyar uwa da uba.
Na'am, ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya.
Dan uwa ɗaya, dan uwana wanda uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya kai uba ɗaya kai, za mu iya cewa Usman ibn Muhammad Fudi.
Mm. Na'am. Na'am.
Dan uwan na wannan. Wa qad tarakani abi fi yadihi ba'da qira'ati al-Qur'an wa ana ibn 13 sana. Yace mahaifina kenan ya banni a hannun wannan yayan nawa.
Mm. Na'am. Mm.
A gane, bayan na karanta Qur'ani a wajen mahaifin nawa, ina ɗan mai shekara 13, ina mai shekara 13 aka bar ni a hannunsa, shi wannan yayan nawa. Abdullahi Gwandu ne fa, duk wannan ilimi da yake da shi, duk wannan sai a sani da yake da shi, kowa san tafsirinsa, kowa ya san littafinsa na nahawu, kowa ya san balagarsa a larabci, kowa ya san waƙe-waƙen da ya na ishirin da shauransu.
Mm.
Sai yake cewa fa qara'atu alaihi al-ishiriniyat, na karanta ishiriniyoyi a hannun yayan nawa, wal witriyat, wanda wasu waƙe ne da shauransu a fannin abin da yake kiransa a fannin sufanci kenan.
Mm. Na'am. Na'am.
Wal witriyat wa shu'ara as-sitta.
Na'am.
Ka gane? Wa akhastu minhu ilm at-tauhid, na karanta har ilimin waƙe shi'ir na larabawa kenan guda shida da shahararru da ake da su a wurinsa na karanta su.
Haka. Mm. Na'am.
Kuma na ɗauki ilimin tauhidi again.
Mm.
Ka gane? Amma kuma iya da kyau faɗi littafin tauhidin da suke karanta a wannan lokaci ɗin.
To, da kyau.
Wannan ma saboda mu kore wani iskal da ake yi can, iskal muqaddar.
Yayi daidai. Ahsant.
Sai ake cewa minhu ilmu tauhid min al-kutub as-sunusiyya, ilimin tauhidi daga littattafan sunusiya, sunusiya wanda su ne mutanen Maghrib,
Ah. Na'am.
wanda aka san su da wajen ɓangaren daga dace maka tun daga Tuwat na Algeria ta yau, da Tunisia da Libya har zuwa Morocco ta yau ɗin nan.
Mm. Na'am.
Wa shuruhaha, wanda littattafai na tauhidi na sunusiya ne ɗauka, yawa ba na ibn wani ba, na sunusiya.
Mm.
Wannan a riƙe min shi a fannin ash'ariya ne.
Na'am. Mm.
Ka gane ko? Wa ghayraha wa qalla kitabun wasala ila biladina.
Na'am. Mm.
Yace gaskiya kaɗan ne daga cikin dai littattafan da suka zo wannan ƙasa tamu, kaɗan ne da duk irin littafin da ya shigo wannan area tamu, wannan ƙasa tamu, wa araftuhu kuma na san shi, sai illa na karanta shi a wajen yayana.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Ko baƙon littafi aka yi wato?
Duk littafin da ya shigo wannan yanki din, wannan lardi din, duk littafin da ya shigo wannan area din, gaskiya babu shi, in akwai shi to kaɗan ne.
Allahu akbar. Da kyau.
Wanda dai har na san shi littafin akwai shi a nan, har na san da shi, nake da labarinsa, illa face sai na kawo shi, na ɗau karatunsa a wajen yayana.
Mm.
Wato duk wani littafin da ya riske hannunsa ko ya ji labarinsa ko yake da labarinsa, sai ya kawo shi wajen yayansa ya karanta masa shi.
Na'am. Da kyau.
Duk wani littafi muka ce nan fa babu ta'ayini.
Mm. Ba wai sai littafi iri kaza iri kaza, a'a, abin da ya shigo.
A duk wani littafi da ya shigo wannan yanki din, mun ce kuma hanyar wannan hanyar masu ilimi na hanyar ɗan kasuwa, kuma hanyar kuma garin da suka tafi ma ita kanta shi garin Digil da suka zo da shi ma shi ita makaranta ce.
Mm. Mm.
Almajirai suna zuwa wannan makarantar daga wurare daban-daban, wurin ɗaukan karatu ne kamar Timbuktu a nan baya-bayan nan.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Sai ya sai wannan littafin sai ya kashe wajen yayansa ya karanta masa shi.
Da kyau.
To sai kuma kai kuma ka buɗe ƙwaƙwalwarka ka ga cewa wani irin littafi suka zo wannan wurin. Wa akhastu anhu al-ajrumiyya, sai ya fara daga littafin adab, ya ɗauki ajrumiya, kowa ya san ajrumiya ta nahwu,
Haka.
wal Muhalla a nahwu, wal qatr, qatr nada a nahwu, wa nahwaha wa shuruhiha.
Mm. Na'am.
Da irin wannan littafi din su sharh Ibn Aqil ko su waye ko masu waye bai faɗi sauran ba, amma da su har da sharhin su, duk littafin adab, duk littafin luga ya kanta har da sharhin su.
Ikon. Mm. Na'am.
Wa akhastu minhu ilm at-tasawuf, yawa ina sake shaddadawa, ina sake jaddadawa wannan maganar.
Na'am.
Na ɗauki sufanci a wajen yayana, ilimin sufanci ma'ana ilimin irfan, na ɗauke shi a wajen yayana.
Da kyau. Mm. Na'am.
Alladhi litakhalluq, Na ɓangaren tarbiyya na ɗauka, ba na ɓangaren nazari ba, tunda shi sufanci iya da ɓangare biyu ne.
Na'am.
Akwai irfanal nazari, akwai irfanal amali.
Na'am. Haka.
Akwai za ka karanta ɗabi'ar yadda mutum wanda yake muridi ta wace martaba yake farawa, wace martaba yake samu, a kowace martaba ga abin da yake faruwa da shi.
Mm.
Akwai abin da an rubuta shi a rubuce ne, wanda tun wanda Ibn Arabi ya rubuta.
Nazariya.
Tunda da sufanci kawai amali ne, aika zuwa zaka wajen malami ya tarbiyyantar da kai, ba a rubuce yake ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wannan marahil din na tarbiyya din shi malam shi ya san su, shi shehun ka shi ya san su. Duk lokacin da ka riska ta martaba sai can ta wannan martaba kaza ne, kaza kaza, kada ka ruɗu da shaidan, kada ka ruɗu da kaza, sai ya dinga ta nuna maka, iya maka hannunka mai sanda a tarbiyya. Wannan tarbiyya amaliya, amma a rubuce me yake faruwa da mutum yana martaba kaza, me wannan ba da rubuta sai wanda ya fara rubuta shine Ibn Arabi.
Na'am. Mm. Na'am.
To sai ka ce to ni wanda na ɗauka a wurinsa din ba wai na nazari din ba ne ba, eh, wanda zan kanta a ce wannan kaza kaza, a'a,
Nazari na sosai ɗin ne wanda aikatawa.
na aiwace ne. Yawa, na aiwace na ɗauka a wurinsa. Shi zai ce kai kaza, abin da ya dace da kai, kai istighfari kaza, abin da ya dace da kai.
Allahu akbar.
Wato shi kansa shehu ne, shi kansa ɗariƙa ce mai zaman kanta.
Mm. Mm. Allahu akbar. A zo a koya kawai.
Shi na'am ya tarbiyantu ta hanyar ƙadiriya, amma shi kansa wata ɗariƙa ce sabuwa, ana ce mata fudiya kenan
Allahu akbar.
a wajen tarbiyya. Tunda haka a nan kanin sai ya cewa na ɗauki tarbiyya littakhalluq ce, tarbiyya ce a aiwacin ɗauka.
Mm.
Wallazi alladhi litakhalluq wallazi littahaqquq. To kaga na ɗauki ta biyun ba, na ɗauki ta farko wanda ta aiwace, kuma na ɗauki ta tahqiqi wanda ta bincike, wato nazari ɗin ma na ɗauka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga na ɗauki amali, na ɗauki nazari, duka a wajen yayana.
Na'am.
Mastaghnaitu bihi insha Allahu an ghairihi, wanda ni a ɗariƙa ta na ɗauka wajen yayana gaskiya shikenan ban buƙaci wata ɗariƙa ba.
Mm. Shi he wadatu da ita.
Na wadatu da ta yayana kawai. Kaga magana ko da Ƙadiriya ko kuma wanda ta zo daga baya ta jami'a, kawai wannan ta yayana wata ni ɗauka kuma ta wadatar da ni, ta ishe ni a aiwace kuma aka a ta haƙiƙance a karance.
Shi kenan. Na'am. Na'am.
Wa akhastu minhu kutub al-fiqh, haka na ɗauki fiqh a wurinsa, ma yu'rafu bihi fardul ayn, abinda za a san fardul ayn a cikin sa, misal al-akhdariya, ahlari, wal ashmawiyya, ashmawi, war risala, wa risalat Ibn Abi Zaid wa ghayrihuma, da wasunsu littafan fiqh haka na malikiya, duk a wurin yayana na ɗauka.
Na'am. Mm. Na'am.
Wa akhastu anhu tafsir al-Qur'an, Qur'anin ma tafsirin sa da ni ne ma ni aka san tafsirin Qur'an ta, amma a wajen yayana na ɗauka.
Kuma. Mm.
Min awwal al-fatihati ila akhir al-Qur'an, tafsiri tun daga Fatiha har Nasi a wajen shehu na ɗauka.
Allahu akbar. Na'am. Da kyau.
Miraran kuma ba sau ɗaya ba muka yi khatma, ba sau ɗaya muka yi tafsiri ba, muka yi khatamar tafsiri ba, ba sau ɗaya ba, da dama miraran.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Daga Fatiha mu ɗauko sai mun zo ƙasa, daga Fatiha mu ɗauko sai mun zo ƙasa.
Da kyau.
Yana min wannan tafsirin. La a'rifu qadra, har ban san ba sau nawa ma muka yi khatama din ba, sau nawa muka yi maka kan tafsirin ba.
Allahu akbar.
Wa akhastu minhu ilm al-hadis, haka na ɗauki ilimin hadisi a wurinta.
Mm. Na'am.
Dirayatal iraqi, littafin da ake ce masa dirayatal iraqi. Littafin diraya shine wanda yake magana akan nau'in hadisi, hasaninsa, matanin hadisi da sauransu da sauransu. Ka gane? Kuma hadda rijal.
Na'am.
Kuma na ɗauki riwayar Bukhari gaba ɗaya, Bukhari littafi kenan.
Eh.
Yawa.
To da kyau.
Na ɗauke shi a wurin yayana.
Na'am. Na'am.
Ma marrarani ala ghairiha, wannan karanta Bukhari da ne a wurin yayana ya hore ni akan ya zan yi mu'amala da sauran littafai na hadisi gaba ɗaya.
Eh. Mm. Hadisi. Na'am.
Wa akhastu minhu ilm al-hisab, yawa, wata sabuwa, na ɗauki ilimin lissafi a wajensa.
Kuma. Kuma to insha Allah za ta da yake za mu je hutun ƙaramin lokaci, idan mun dawo sai mu dora daga nan insha Allah.
To.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za ku kasance tare da mu insha Allah. Ku biyo mu.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, ga wata malam zai dora mana daga gun da ya tsaya insha Allah. Allah shiga fata mana, sai mu ci gaba ko?
Na'am. To muna kawa da saboda abin iya da faɗi, ba dole sai mun zo ga littafin da ya wallafa, ga littafin da ya wallafa, ya wallafa muwallafai sun kai sama da 100.
Haka. Haka, suna da yawa.
Iya da yawa.
Haka.
Amma karanta wannan abin da shi Abdullahi Gwandu yake magana akan yayansa, wannan zai ba mu haske ne akan irin sanin da yake da shi, wanda wannan ƙanin nasa da yake ɗaukan wannan ilimin gaba ɗayansu duk da tanawu'insu, bambantar su, yake ɗaukan sa wurin yayansa.
Haka. Ta inda idan sanin da aka yi wa Malam Abdullahi Gwandu zai sa a san cewa to idan har zai ɗauki wannan littafan a wajen Shehu, to ashe kenan shehun ba ƙaramin Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Yawwa, a wajen Shehu, ba ƙaramin ilimi yake kunshe da shi ba a lokacin ɗin ba. To sai yake cewa na ɗauki ilimin, har ma na ɗauki ilimin hisab,
Na'am.
ilimin lissafi da jabru da sauransu, duka abin da har na daban gado, jabru kenan da sauransu, duk a wurinsa.
Na'am. Na'am.
Alqaribu minhu, shi kansa ilimin lissafi din wanda yake kusa, wanda yake mai sauƙi kenan, minhu wal yasir, alqaribu minhu wal yasir, wa hasala li bihamdillahi at-tabassur fi ad-din min faydan nurihi.
Mm.
Mai sauƙin da kuma marar ma sauƙin gaba ɗaya duk na ɗauka a wurinsa, wanda abin da ya kai ni na samu wata faida ta musamman ta haske ta ilimi.
Na'am.
A gane?
Na'am.
Wa min ta'alifatihi al-mufida, haka nan na karanta littattafai da shi ya Shehu ya wallafa, banda wanda ya na kawo muka same su na zo na karanta su a wurinsa, to akwai nasa ma shi wanda ya wallafa wanda ni na karanta su kuma na karu da su.
Na'am. Na'am. Mm.
Ka gane? Wa min ta'alifatihi al-mufida al-arabiyya wal ajamiyya, kuma littattafai wanda ya rubuta da wanda ya rubuta da larabci da kuma wanda ya rubuta da ajami, mata da ma da fatanci ma da Hausa.
Na'am. Na'am.
Duka wa'annan bayan wa'ancan duk da na san wani littafi da na sani na kawo na karanta a wurinsa, sannan kuma wanda ya wallafa na karanta, na ajami na karanta, na larabcin na karanta a wajen shi.
Mm. Na'am.
Fama allafa kitaban, bai wallafa littafi ba,
Mm.
kitaban min awwal ta'alifatihi illa ila al'an illa kuntu awwala man naqalahu ghaliban. Ce ba wani littafin da Shehu shi ya wallafa shi, shi ya rubuta shi, sai na zama ni ne mutumin farkon da na yi kofinsa.
Mm. Na'am. Mm.
Duk littattafan da Shehu ya wallafa, shi kuma ƙarinsa ya yi kofin su. Wannan ɗabi'a da na faɗa maka wanda ta kiyaye mana wannan gado ɗin, ka gane?
Haka.
Tunda muna ganin sa gadon mu ne, wannan gado ɗin shine wannan ɗabi'a ta kwafi.
Mm. Gaskiya ne. Kwafi.
Duk wani littafin da ya wallafa ba wai kawai zan ɗauka in karanta ba ne, a'a zan kwafa ne. Haka kuma in ka rubuta abu ya fi riƙuwa.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane? Ya ce galiban sai na kwafe shi.
Na'am.
Ka gane? A littafin da ake ce masa wanda shi kansa Abdullahi shi wannan maganar an samu ta daga cikin littafin da shi kansa shi Abdullahi Gwandun ya rubuta ne. Sunan littafin Ida an-Nusukh.
Na'am. Mm.
Littafin da Abdullahi Gwandu ya wallafa ya kawo wannan magana ta yayansa, sunansa Ida an-Nusukh.
Na'am.
Shi ma ya wallafa littafi sama ɗari.
Na'am. Kyau.
To kuma mu zo kan Sultan Muhammad Bello, shi ma akan maganar mahaifinsa.
Da kyau. Na'am.
Sai da yana kawo waziran Shehu wanda su ne waziransa a ɓangarka daban-daban a wani lardi na ƙasar Hausa.
Mm. Na'am.
Sai ka daga cikin, sai kawo daga cikin mutanen da suke almajiransa kuma suka yi fice daga cikin almajiransa shine sai kawo akwai wani, akwai wazirinsa wani, akwai wazirinsa wani, akwai wani, akwai wani, akwai wani.
Mm. Na'am.
Sai ya kawo wa minhumul muallif, ya ce kuma daga cikinsu akwai ni wannan na rubuta wannan Infaq al-Maisur din.
Na'am.
Wannan kuma a cikin Infaq al-Maisur za mu koma a cikin shafin 308.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce wa minhumul muallif, ya ce kuntu mundu nasha'atu wa qara'atu al-Qur'ana wa ta'allamtu al-ilma lazamtu shaykha. Tunda na tashi na karanta al-Qur'ani, na koyi karatu da rubutu, na lazimci Shehu.
Mm. Allahu akbar.
Kada ka manta dukkan su suna koyan al-Qur'ani wajen mahaifinsu, suna koyan fiqh a wajen mahaifiyarsu da kakarsu ta fannin mahaifiyarsu.
Na'am.
Haka su suna da mafari dukansu, har shi kansa Shehu
Mm. Ƙwarai kuwa. Mai kyau ma. Ƙwarai kuwa.
da gida tukuna mahaifinsu da shi malami ban malami ne, shi na ifudi din faqihu ne, to shi yake fara koya musu karatu tukuna suna yara.
Haka. Mm.
Amma kuma wancan ya ce ina dan shekara 13 shi Abdullahi yana shi shekara 3, amma shi nan ya ce shi kuma nan bai ayyana ci iya shekara, amma cewa tun da na gama dai karatun Alkur'ani, to shi ma dai ba zai wuce Ƙasa da wannan ba, tun shi ƙasa ce ya karanta akan ma Abdullahi, shi ƙanin Abdullahi ne, ƙasa da Abdullahi yake.
Na'am. Allah sarki. Haka. Na'am.
Yace amma tun da kama wannan, na gama wannan, ya ce na zo na zama na lazamci Shehu.
Na'am.
Yayana kenan, baba ma mahaifina kenan, mahaifina kenan.
Baba mahaifi.
A tasaffahu ahwalahu, ina kiwon halayensa.
Mm. Allah sarki.
Kawai wa astami'u ila maqalahu, ina jan abin da yake faɗa da wa'azin da yake yi.
Mm.
Wa ana gulamun hadathun, tun ina yaro ɗan ƙanƙani.
Allah sarki.
Yake su shekarunsa ma ƙasa da wannan 13 suke.
Mm. Allah sarki.
Hatta hasara li min barakati shaykh, har na samu daga albarkarsa ma sara bihin rumran a cikin garduka daban-daban.
Na'am.
Yace akhastu al-arabiyya, na ɗauki, kaga sukan fara da'iman da'iman karatu na farko da suke bayan sun samu hadda Qur'ani ko kuma karatun Alqur'ani da fiqh, sukan yi Arabiya ne,
Na'am. Na'am.
sukan yi lugga ta Arabiya ne, nahwu kenan ko, wanda wannan suna ɗin yanzu sai da a zaure, tunda wannan yare da shine yaren mu na ilimin mu, shine karatu a wurin mu.
Luga. Na'am. Haka. Allah sarki.
Yasa ko da a nan ƙasar Farisa a wancan lokacin da ma suke hana kowa ya karatu, sai wasu, sai 'yan gidan, sai masu wanda suke da alaka da fada, su kawai suke yin karatu a wancan lokacin a wannan ƙasa ɗin.
Mm.
To ko ita wannan ƙasa ɗin da Arabiya ita ce takun farko da ake yi, wanda sai kiransa zaraba zarabtu ɗin nan, shi da shi suke fara
Ikon Allah. Mm. Na'am.
ko da karatun da suke yi. Ya ce akhastu al-arabiyyata wal balaghata ko an al'am, ya ce amma na ɗauki Arabiya da balaga daga wajen babbana
Na'am. Na'am.
wanda ya kawo shi a can baya, wanda yake ce masa minhum al-alim al-allam al-faqih an-nabi Imam al-masjid Muhammad Sambo.
Na'am.
Ka gane, min ashabi shaykh
Allah sarki.
wallahu al-imamata wal qada. Yace wanda shine ya bashi limanci, shine liman kuma shine alƙali.
Na'am. Na'am.
Shehu ya shine ya kafa shi alƙali da kuma liman na juma'a.
Na'am. Na'am.
Amma yayi shahada ne a yaƙin su da suka tafi na tsuntsuwa, a waƙi a tsuntsuwa a nan shi kuma Allah masa shahada shi wannan.
Mm. Allah sarki.
Yace na ɗauki balaga daga wurin wannan babban nawa.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka.
Yake ce akhasu al-arabiyyah wal balaghata an al-am al-mazkur wa qara'tu alayhi al-aslayn wa qara'tu alayhi ida'at ad-dajna. Duk wannan littafai ne na nahwu da balaga. Wal kawkab as-sati' kenan.
Na'am.
Wa qara'tu alayhi al-alfiyya, kowa ya san wannan alfiya din.
Na'am.
Wala miyat al-af'al, duk wannan akan nahwu ne. Bi sharhi al-jami' بين اللغة والتصنيف.
Na'am. Mm.
وقرأت عليه في البلاغة تلخيص المفتاح والجوهر المكنون.
Mm.
وأخذت عن الشيخ الوالد. To kuma na duk wanda daga wajen babban sa ɗauka, amma kuma na ɗauka daga wajen mahaifina kuma wanda da kanta a wajen mahaifina.
Mm. Mm.
Yace akhastu min shaykh at-tafsir,
Allah.
tafsiri daga wajen mahaifina na ɗauka, daga wajen Shehu na ɗauka tafsiri.
Mm.
Ka gane?
Allahu akbar.
Wa usul ad-din wal hadis.
Na'am.
Wa qara'atu alaihi al-insan al-kamil. Ka duba a wancan lokacin suna karanta littafin da ake ce masa al-insanul kamil.
Duba. Insanul kamil.
Yanzu a cikinmu in ka zo ka ce mutum me insanul kamil ma bai sani ba. Har akwai wani littafi da ke magana kan insanul kamil bai sani ba.
Ka duba. Tun a wancan lokacin
Wasu wanda suke ganin yanzu kamar ɓangaren yawa, wani kuma wasu ma suke ganin suna mazhab Ahlul Bait ne, suna ga wannan kamar wani maganar insanul kamil wani min mukhtassatin Ahlul Bait ne.
sabon abu ne wanda yake su Ahlul Bait ne. Mm. Kamar
Gashi ana kanta shi a wannan lokacin din, a lokacin shi al-insanul kamil. Wannan shi zai nuna maka cikakken mutum, cikakken halitta, abinda ake kolin abinda mutum zai iya riskarsa.
mm.
Kuma in aka ce insanul kamil a kowane littafi ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaika ya Rasulallah.
A gane? Ba mubalaga muke ba, ismullahi al'azam. Ka gane ko? Yace to na ɗauki wannan al-insanul kamil ɗin ne a wajen mahaifina. Yanzu ina yake wannan littafi ɗin a sakafar mu, ina yake? Ka gane?
Sai a ɗauka cewa da na'am.
Insanul kamil a fi al-haqiqa.
Na'am.
Wa akhastu anhu uluman jamma, na ɗauki kuma ilimi mai yawan gaske mai girma a wurinsa. Wa fawaida kathira.
Na'am.
Wa ishtahartu bayna talabata ma'al malal. Duk da ma na shahara a cikin ɗalibansa, a cikin ɗalibai da suke ɗaukan karatu, ni na shahara, duk da ma ina da kasala, ina da irin ƙosawa.
Allah sarki.
Ka gane ko? Wal kalal, ina da wannan ƙosawa ɗin. Wasu hiftu shaykha, kuma na yi tafi tare da shi duk inda je ina bin sa. Wa azartuhu, kuma na goya masa baya. Wa qumtu bi umurihi, kuma na biya masa bukatunsa, na duk wani aikin da ya sa nakan yi shi. Wa jahadtu al, kuma na yi jihadi tare da shi.
Mm. Allahu akbar.
Wa anja'tu, kuma na to irin dai Nawa makiya dai zafi, na musu zafi a wannan.
Na'am.
Wa anfaqtu bi qadri ta'a, kuma na yi infaqi gurgudan iyawata.
Mm.
Alal musi qadruhu, wanda yake yanayin da yake ce alal musi qadruhu alal muqtadi qadruhu, duk mai dan hali a daidai gurgudan halin sa yayi abin da zai iya.
Allahu akbar. Al-muqtari qadar. Allahu akbar. Haka.
Wa alal muqtadi qadruhu, kuma wanda haka ma ba shi da shi ma ya dai gurgudan infaqin sa.
Mm. Allahu akbar. Mm.
To wannan Sultan Bello da yake shi dan kaɗan ne abin da ya dan kawo, bai yi tafsili kamar shi wannan, shi sai na fara kawo tukunna na yayansa shi Abdullahi Gwandu akan cewa jama'il.
Na'am. Shi Malam Abdullahi Allah sarki Abdullahi Gwandu ba. Na'am.
To za mu zo kuma akan littattafan da shehun ya wallafa da kuma ko hanyar da ya bi ta gyara.
Na'am. Na'am.
Akwai, mun ci dama akwai kashi-kashi da ya bi, akwai hanyoyi da ya bi dama na gyara din, shine koyarwa, tarbiyya, kuma sannan gwagwarmaya, sannan jihadi, sannan kuma kafa daula da kuma tafiyar da wannan daula din.
Na'am. Na'am.
Duk za mu zo kan wannan a taƙaice, amma da yanzu mun zo mu dan ba da haske ne akan sani. Kuma mun san cewa shi sani shine ainihin abin da yake canza mutum.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma shi sani yana da wannan martaba guda uku din.
Mm. Haka.
Akwai martaba da ake ce mata talqin.
Haka.
Kuma za mu dama hanyar da suke bi na sani din, kusanta jama'a, ku duba gani, akwai hanyar da ake ce talqin.
Mm.
Talqin shine ka faɗa wa mutum ya maimaita.
Na'am. A faɗa ya faɗa. Na'am.
Akwai ta, to haga su da suka tashi a gidansu akan fara musu da wannan ne.
Mm.
Dan me muka ce haka? Saboda sukan fara haddar Qur'ani ne. In kana haddar Qur'ani ba sai an maka tafassararsa ba.
Mm.
Ana cewa ka faɗi ayar ka faɗe ta, a faɗi ayar ka faɗe ta.
Mm.
Bayan marhalar talqin ana cewa marhalar tafhim.
Na'am.
Ka gane? Sai sun gama wannan haddace Qur'anin sai a zo a fara musu littafin fiqh.
Wato fahimtarwa. Na'am. Na'am.
Shi ko fiqh ba hadda za ka yi ba, fiqh fahimta ce za ka yi.
Ahsant. Ahsant.
Fiqh fahimta ce za ka yi,
Ba kawai talƙini ba ne.
ba talqini ba ne ba, fahimta ce.
Mm.
Sai a fara musu wannan fiqh ɗin. Shi iya da wani nau'i na talqin tun za a karanta, za a karanta, amma a nan ba a buƙatan kawai ka karanta ka faɗi sautin baka san me ka faɗa ba.
Mm. Ana so ka gane ne.
Yawwa, ana so ka karanta ɗin amma kuma sama da, yawwa, kuma sama da wannan ka gane.
Ga wajibin da ya hau kanka, ga na'am. Ga wajibin da ya hau kanka, ga mustahabbi, ga gashi.
Yawwa, a gane.
Na'am.
In aka bar wannan marhala ta tafhim, to akan je marhalar ta'limar tafkiri,
Mm. Na'am. Na'am.
ta'limar tahlili, wanda shine in sun kai gaba bayan an ya sai su zo su koyi tafsiri, sai su bayan sun koyi nahwu, sun koyi Arabiya, a gane, sai su zo su koyi shi'iri, su zo su koyi adab.
Na'am.
Bayan sun gama adab sai su shiga cikin abin da ake kiransa tahlil.
Mm.
Wannan shi zama su mujtahidai ne.
Mm.
Wato za su yi amfani da duk wannan muqaddimat din da duk wannan ilimin da aka ba su, za su yi amfani da shi wajen fiqhun nawazil.
Haka.
Saboda haka shi Sultan Bello aka san shi ya shahara da fiqhun nawazil, ya da fatawa akan duk wani abu da sabo zai faru, wanda ko a lokacin shehu ya hana shi kamar dukan ganga.
Mm. Allah.
Amma lokacin Sultan Bello da shi aka ba shi riƙon daula ɗin da ta zato dawo da zama shine khalifa, sai ya dawo da wannan ganga ɗin, ya dawo da sa wannan babban kaya ɗin da hura algeta.
Na'am. Allah sarki. Mm. Allah sarki.
A gane, duk sai ya dawo da su ce saboda wannan suna da ba da haiba ga daula, kuma an tafi yaƙi suna ingiza mutanen wajen yaƙi, wajen dukan ganga ɗin.
Mm.
A gane, asalinsa haramun ne, amma fiqhud daula, fiqhun nawazil, shi Sultan Bello ce a dawo da su.
Na'am.
To kuma sai wasu suka masa irin kamar challenging, kamar suka masa irin cewa ai haka bai dace ba.
Mm. Suka ƙalubalanci abin.
Shi ne sai aka je aka samu shehu, tun shehu yana da ransa, aka samu shehu to ya ga kuma shi ɗanka Muhammad Bello ya kawo cewa ai kaza ai kaza, a sa babban riga, da kuma ana kamar zai zuhudu haka, ana ba a son abin da ya shafi duniya.
Na'am.
To ya dawo da ganga da kaza. Sai ne sai kira sai ya ce eh wannan saboda zai taimaka wa haibar daula ne.
Mm.
Shi sai ya ce a to ku bi ijtihadin sa a nan, ku bi ijtihadin sa da ya faɗa.
Allah sarki. Allah sarki.
Na'am, ni a hukumar awwali na hana wannan, haramun ne.
Mm.
Amma tunda iya da iya zai cimma wani maksadi, zai cimma wani hadafi na haibar daula, to ba laifi a wannan fa hukumar sanawi kenan
Allah sarki. Mm. Na'am.
ijtihadi. To haga sun zama nan kuma haga bayan su tafhimi, haga sun zama tafkiri, za su yi amfani da wannan ilimin nasu wajen tafiyar da daula.
Haka.
Haga an samu talqini,
Mm. Tafhim.
an samu tafhim, an samu kuma tafkir,
Mm. Na'am.
wanda shi wannan na tsakiyar talfiqi ne.
Haka.
Tsakiya din wanda wata fimi din talfiki ne.
Na'am. Akwai akwai ɓangaren talƙinin.
Akwai haddar, yau akwai haddar kuma akwai fahimta tare, sai zama talfiki.
To haka.
Wannan maratib din na ilimi, wannan maratib din na sani, ka duba a wancan lokacin sun san abin da suke yi kuma akwai shi.
Na'am.
Wa za ka ajiye yanzu a cikin sai kaɗan, ba za mu ce babu ba. Wa za ka fahimci wannan aikin da su wannan bayan Allah suka yi?
Gaskiya, gaskiya. Lalle fashin baki, wato an zalunci tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo.
Sosai ma kuwa ba.
Saboda akwai abubuwa waɗanda yake masu girma waɗanda
Kawai aka kasa kamar tatsuniya, haka kaza kaza kaza, shikenan a gama kuma. Wace ka duba aikin da suka yi Usman.
kuma wannan fa gafata malam, kamar yadda kuke ba mu labari cewa kamar somin taɓi ne fa.
Eh, sun taɓa ne mana.
An fara shiga babin ne.
Eh, yanzu muka fara shiga aikin da suka yi. Wani da yake cewa me yasa baya sa sai almajiransa akan ka duba aikin da ya na tarbiyyantar da su.
Ƙwarai kuwa.
Ai ba zan kawo mutum da ƙarfin ajiye shi ba sai in tarbiyyantar da shi ba, sai shi ya kawo kansa
Gaskiya. Da kansa. In aka tarbiyyantar da shi shine ya cancanci kuma ya je ya manyan ayyuka.
So in kabila ce ta kawo shi, shi ya jiyo. In kuma a lalle tsantsan karatu da ilimi ne da takwa ta kawo shi, shi ya jiyo. Amma wanda na fara samu su ne wannan wanda suke kewaye da ni, sauran duk jafa'i muka dinga yi da su. Kuma sai a ce wai na ware wasu na fifita su kan wasu, ko na zaɓi wata ƙabila kan wata ƙabila, ko kuma na zan kafa wata ƙabila kan wata ƙabila ne.
Ina.
Zarfi ne zamani wa makani ya kawo haka, sai zama wanda suke ƙaunata, wanda suke muridai na ne, su ne wa'annan. Kuma ni ba zan iya akan wannan amana ɗin da yake na san cewa wannan tafiyar da sha'anin mutane, shugabantar mutane, wannan amana ce.
Ƙwarai kuwa.
Amana ce wanda Allah ya ɗaura mutum ita, kuma bai kamata mutum ya yi wasa da amanar Allah ba,
Sosai. Sam.
da bayan Allah ba. Sai da ba zan sa akan wannan amana ɗin ba sai wani amini ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Wannan aminin kuma ya an san ya zama to ni na tarbiyyantar da shi, ni na koya masa karatu, ni na tarbiyyantar da shi a wajen ibada, in san ɗabi'unsa.
Haka.
A haka ne wannan shi na fi yadda in zan yi shaida, zan yi shaida akan abin da na sani ne.
Sosai kuwa, ba wanda aka baka labari ko.
Ba zan yawwa, ba zan shaida akan wani abin da aka ban labari akan sa kuma wanda ban san shi ba. To wa'annan almajiran da ya tarbiyyantar da su ta wannan hanya din, su ne ya tura su suka zama wakilansa, yawa wakilansa a duk sauran lardi din.
Na'am.
Kowa ya san wa ya tarbiyyantar, ya san ɗabi'arsa. Wanda aka kawo su ba saboda wannan ba, saboda su suna da asali a can baya aka kawo su. Suka ce lalle su sai da a ba su mulkin inda suke din, tunda na iyayensu ne asali, an ba su. Kamar Malam Abdulkarim a Kano, an ba su, amma da ƙarshe fanɗare suka yi. Sai suka yi tawaye, suka ce a su yankin ƙasar su baya ƙasar daular Shehu, za su koma gidan jiya su.
Saboda ba su Subhanallah. Saboda ba su kwankwaɗi ainihin waccar asalin tarbiyyar ba.
Ba hannunsa suka tarbiyyantu ba. Ka ji asalin abun. Kada wani bature zai na mana ƙarya cewa ai wasu wane kawai ya kawo saboda dama ya zo saboda kafa su wane ne.
Ko kuma ko kuma masu kawo wahamin cewa ƙabilanci.
Wannan ƙarya ce. Shi ina ai nake abin da nake ba san kawo sunan ne, amma wannan ƙarya ce. Ka zo ka karanta abin da Shehu ya yi, ka zo ka karanta kuma kai karatu na fahimta, ba karatu na tatsuniya ba, ka ga abin da ya yi.
Gaskiya ne.
So to za mu yi magana amma 'yar ƙanƙanuwa a kan ƙabilarsa.
Ahsantum. Na'am.
Wannan kuma ba shi da wani, tunda ana ta zargi akan wannan maganar ƙabila ƙabila ƙabila. Babban malamin sa ba Bafulatani ba ne ba, da shi Jibril wanda ya ɗauki gwagwarmaya daga wurin Sheikh Jibril Ibn Umar, ba ta riƙe ne ko haka ba.
Haka. Allah sarki.
Sai ke cewa to ala kulli halin mun kama ga cewa su wannan ƙabilarsa su suka yi hijira tun daga Futa Toro, suka yi hijira daga Futa Toro, suka zo nan, suka zo nan a Senegal, daga Senegal a wajen ƙarni na 15 miladiya, da jagorantar kakansa Musa Jokol ko Jokolo, aljiddal akbar da Sheikh, suka yi hijira suka sake zuwa, suka zo has wa yu'rafu hazal far' min al-qabila.
Na'am. Na'am.
Wannan ɓangare daga kabila, wannan ashira din, wannan ɓangare daga wannan kabila an san su da sunan Tordabe kenan.
Na'am. Na'am. Haka.
Tordabe ɗin nan su ne suka yi hijira suka zo ƙasar Hausa.
Na'am.
To ala kulli halin ko da wani sababi ne ma dai sun zo sun samu zuwa.
Na'am.
Kuma shi Shehu Shi abin da samu kawo wannan magana a cikin tsarin littafin shi Sultan Muhammad Bello ya kawo wannan magana ne. Ba muna so mu kawo magana kabilanci ba ne, amma ya kawo ta ne a cikin tsarin littafin su cewa ga kabilar mu ga inda suka zo.
Na'am. To.
Kuma wani iya da kyau tunda tarihi ne, kana faɗan abin da ya faru ne.
Tarihi ne, ana naƙaltowa ne.
Yau kana kalta abin da ya faru ne. Iya da kyau.
Ƙwarai kuwa. Muna da sauran.
Ta ba kana gadaran ni ne dan asali a can kun ni dan asali a nan ba. Mu ga aikin mu, mu yan da'awa ne, mu yan hijira ne da sunan Allah, mu yan hijira ne da ilimi.
Sosai. Sosai. Sosai.
To shine sai yake cewa
Sosai. Minti ɗaya ya rage mana in akwai khatima da za a yi.
ala kulli hal ya shi Muhammad Bello ya kawo a cikin wannan littafin na Infaq al-Maisur cewa sababin da ya sa kabilar su ta yi hijira daga Futa Toro ta zo ƙasar Hausa, da suna da wata ƙasa, suna da wata daula ne a ƙasar Singai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dama can su sun gaji yin daula, ba wai dama wannan ce sabuwar daular su ta farko ba.
Haka.
Bayan wasu yaƙuna da yawa da suka yi da wasu ƙabilu da suke kusa da su har suka fi su ƙarfi, shi sa suka bar inda suke, suka ce bari su je su riski a 'yan baffannin su Larabawa, wato a Gabas ta Tsakiya kenan.
Na'am. Na'am.
Bi iyal sharq lil ittihaq bi iyal ummatihim al arab. Suna ganin cewa ƴaƴan baffannin su ne Larabawa. Haka kina akwai magana cewa ko da suna da asali misali da Laraba. Ma ja'ala ba'dhum yastawtinu al-bilad allati bayna mawtinihim wal jazira al-arabiyya.
Na'am.
Wasu suka zauna, suka yi sansani, suka zauna a wannan ƙasashen da suke tsakanin ita jazira Larabawa, to shine ƙasan Hijaz kenan, tsakanin Hijaz gaba ɗaya ko Najd da tsakanin suka sansani, suka zazzauna, suka yi wannan kuma a Chadi, Sudan, suka zazzauna a wannan wuraren ila akhirih,
Na'am. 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 Na'am.
wasulan ila Nil, har zuwa wannan ruwan Nil da na yau.
Da kyau.
To ala kulli halin wannan za mu shiga cikin ikhtilafin wanda suka yi rubutu akan cewa Fulani mai asalin su.
Insha Allah.
Ko da ke ba cikin basin mu yake ba, amma dai mururan yanda shi littafin ya kashi ba zan tsaya da yawa akan su ba, insha Allah za mu wuce shi.
Na'am. To, yayi kyau, gafarta malam. Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya ƙara sani. To insha Allahu, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, duka duka muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau, sai kuma idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba za ku kasance tare da mu cikin ci gaba da wannan shiri na tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo tare da Sheikh Ammar Almakki. Insha Allah, a madadin gafata malam Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake ce muku ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.